A neman sulhu ba wata doka, ba wani abu wanda za a iya saboda a samu zaman lahiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa. Nauyi ya rataya ga shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya bi duka hanyoyin da ya kamata saboda mu zamna lahiya.
To yanda ƙungiyoyin fararen hula na ƙasa kenan suke bayyana damuwarsu tun bayan da shugaba Bazoum ya bayyana cewa ya yi wa 'yan ta'addar Boko Haram afuwa domin dai a sake su. Tuni dai ƙungiyoyin fararen hula na ƙasa suke bayyana damuwarsu a dangane da wannan a furci da shi shugaba Bazoum ya yi na bayyana cewa ya yi wa wannan 'yan ta'adda afuwa. To za mu sanya muku wannan cikakken rahoto dai domin ku ji daga bakin su wannan ƙungiyoyin fararen hula yadda suke nuna damuwarsu a dangane da wannan afuwa da aka wa wannan 'yan Boko Haram. Kuma za ku ji yadda al'ummar wannan ƙasa su ma dai suke bayyana damuwarsu a dangane da afuwar da shi shugaba Bazoum ya yi wa wannan 'yan ta'adda na Boko Haram. Kuma za ku ji su kansu martanin da shi ɓangaren gwamnati za a iya cewa suka mayar ta bakin ministan wasanni na ƙasa, wato Kasim Mukutar, wanda ya fito yake kare manufofin gwamnatin a dangane da wannan afuwa da ta yi wa wannan 'yan ta'adda na Boko Haram. To wannan dai shine batun da a yanzu haka yake haifar da wani sabon babi na cece kuce a cikin wannan ƙasa tun bayan da shi shugaba Bazoum ya bayyana cewa ya yi wa wa'annan 'yan ta'adda afuwa, inda dai su da yawan ƙungiyoyin fararen hulan na ƙasa suna ganin kamar shi shugaba Bazoum ya yi wa doka karan tsaye ne. Wasu suna ganin dai kamata ya bari kotu ta musu hukunci, hakan ana ganin kamar shine zai ba da dama ga sauran 'yan ta'addan da suke a kashe mutane ko kuma suke kawo hare-hare su zo su ajiye makamansu. Amma wasu suna ganin rashin hukunta su ko kuma rashin abar kotu ta yi hukunci a kai ko kuma ta zartar musu da hukunci akan laifin da suka aikata, wannan kamar zai sake ba da dama wasu 'yan ta'adda su ci gaba da cin karansu babu baka a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To ga dai wannan cikakken rahoto za mu ɗora muku domin ku ji daga bakin al'ummar wannan ƙasa, kuma ku ji daga su ɓangaren a gwamnati su ma abin da suke cewa, kuma sannan ku ji daga bakin su kansu ƙungiyoyin fararen hula abin da suke bayyanawa da kuma abin da suke gani da kuma illar da wannan afuwa da aka yi 'yan Boko Haram suke ganin za ta haifar a cikin wannan ƙasa. Ga dai wannan rahoto ku saurara masu sauraro, kana kuma sai ku bayyana ra'ayinku a dangane da wannan afuwa da aka ce an yi wa 'yan ta'addar Boko Haram a cikin wannan ƙasa ta Nijar.
Bai kai shi zo shi waɗi ba, amma mun tabbata bisa abubuwan da ya yi, bisa action ɗin da ya yi, yana son ya kawo zaman lahiya. Amma ba hujja ba ce ire-iren waɗannan maganganuwan da aka yi cikin dukumshe, cikin asiri, ya zo ya faɗe su.
A neman sulhu ba wata doka, ba wani abu wanda za a iya saboda a samu zaman lahiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa. Nauyi ya rataya ga shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya bi duka hanyoyin da ya kamata saboda mu zamna lahiya.
Yadda wasu 'yan ƙungiyoyin fararen hula ke ta tafka muhawara kenan kan furucin da shugaba Muhammad Bazoum ya yi na cewa ya saki wasu 'yan ta'adda da aka tsare a gidan yarin nan mai tsauraran matakan tsaro na Kutukale a ƙoƙarin da yake na dawo da zaman lahiya da kwanciyar hankali a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A cewar Siraji Isa, shugaban ƙungiyar Mojen, rashin fahimta ne yasa wasu 'yan ƙasar ke ganin laihin shi.
Da a bar su suna ta kashe mutane, su kashe mata da yara da sojojinmu irin yadda suke wannan yaƙi na sari kanoƙe. Da a bi hanyoyi wa'anda za a iya a yi sulhu, saboda a musulunci an ce a yi sulhu takwana ma kamin a yi yaƙi. Idan akwai hanyoyi waɗanda za a bi a yi sulhu wa'annan mutane su shawa muna lahiya, ba wani wanda zai iya bin hanyoyin in ba shugaban ƙasa ba.
Koma da yake idan baji son Allah, shugaban ƙungiyar ruwa da na da ra'ayin cewa shugaban ya ma al'amuran shari'a ne karan tsaye.
Shi dai mutum an haka shi an haka gaban kotu, to sai zuzu ya ba da aiwar doka ta ba da, sai zuzu ya yanke shari'a lokacin na shugaban ƙasa sai shi yahi ana yi haka nan. Amma abin lokacin da zuzu bai yanke ba kuma kace kayi, kaga abin akwai matsala ciki, kuma abin bai da kyau cikin demokradiyya.
Sai dai da suke mai da martani ɓangaren masu ikon cewa suke shugaban abin da ya dace yayi ne yayi. Hasali ma bai bayyana dukkan ƙoƙarin da yake ba a neman dawo da kwanciyar hankali da zaman lahiya a wannan ƙasa, kamar yadda ministar Kasim Muktar ke cewa.
Magana ce ta shugaban ƙasa, ba magana ba ce ta kowane irin ɗan ƙasa. Mutum ne wanda ke da amana da nauyin al'umma, kuma wanda dukkan halin da ƙasa take ciki fuskan maganar tsaro da rashin tsaro ya fi kowa sani, shine ke kan gaba. Ai akwai abin da ma shugaban ƙasa bai gayi ba, domin abin da ba su sani ba, A da tsawon wata 6, kamar yadda ya bara addu'a ga 'yan Nijar duka, ya ce yana bara ga 'yan Nijar duka su kama mashi da addu'a. Babu watan da ba a hidda malami ko limami da zai kai 60 zuwa 100 a tura Saudiya don roƙon Allah.
Amma ya gani ake yanzu kamar wani karan tsaye ne ya yi ma shari'a, bai bi dokoki ba ko ƙa'idodi wajen sakin wa'annan 'yan ta'adda.
Idan ya ce ya saki, to ai mai hankali zai gane duk wanda za a saki ai akwai ƙa'idodi da hanyoyin da ake bi da sharuɗan da ake gindawa da kuma abubuwan da doka ta ginda.
Ko baya ga sakin 'yan ta'addar da shugaban Muhammad Bazoum ya ce ya yi, ya bayyana cewa ya karɓi wasu daga cikinsu a fadar shi, inda ya tattauna da su kan dalilansu na ɗaukar makamai. Ta hakan ne kuma shugaban ya ce ya aiki da manzanni na musamman a garuruwan wasunsu don ganawa da iyayensu. Duka kau a yunkurin neman kawo ƙarshen zub da jinin da wannan matsala ta ta'addanci ke haifarwa a wasu sassa na ƙasar.
To kamar yadda kuka ji daga bakin wasu daga cikin ƙungiyoyin fararen hula da kuma wasu daga cikin al'ummar wannan ƙasa da kuma shi martanin da shi ministan wasanni na ƙasa, wato Kasim Mukhtar, ya bayar, za ku ji inda kowa yake bayyana ra'ayinsa a dangane da wannan batu na yi wa wannan 'yan ta'adda afuwa. Wannan batu dai za a iya cewa shine batun da yake haifar da cece kuce a cikin wannan ƙasa. Ba don komai ba, wasu dai suna ganin ko shakka babu bai kamata a yi wa waɗannan 'yan ta'adda afuwa ba, duba da yadda suka kashe mutane kuma suka kashe sojoji a cikin wannan ƙasa. Wasu suna ganin bai kamata a yi musu afuwa ba, duk da cewa shi shugaba Bazoum yana ganin kamar wannan wata hanya ce wacce za ta ba da dama su 'yan ta'addan su ajiye makamansu domin dai a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Amma wasu kuma suna ganin wannan ko shakka babu kamar zai ba da wata ƙofa ne ga sauran 'yan ta'adda da suke kawo hare-hare domin dai su ci gaba da kawo hare-hare, kasancewar suna ganin a nan gaba ma ana iya yi musu afuwa kamar yadda aka yi wa na baya. Wanda kuma sanin kowa ne cewa da yawan ƙasashe makota da wannan 'yan ta'adda su ma suke kai musu hare-hare, za a ga yadda ake hukunta su domin dai a na baya ya zama musu izina. To ko shakka babu wannan batun afuwa dai da shi shugaba Bazoum ya bayyana wani batu a wannan wani batu ne da ya buɗe sabon babi na haifar da cece kuce a cikin wannan ƙasa ta Nijar.